Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo mai taken full course na koyon kwamfuta, ko kuma mu ce wannan bidiyo ne na koyon kwamfuta. Me yasa muka zaɓi mu yi bidiyo akan koyon kwamfuta tun daga farkonta har zuwa inda mutum zai ƙware a kanta? Ganin yadda yanzu duniya ta canja, komai ya koma harkar online da kuma harkar ya koma digital, komai ya koma kwamfuta da kuma dai sauransu, harkar technology yanzu komai ya koma. So don haka duk wanda bai iya kwamfuta ba ko kuma baka iya wani abin da ya shafi online abubuwa ba, to za a tafi a barka a baya. Ganin haka muka ce to ya kamata a wannan channel mu haɗa bidiyo mu kawo full course na yadda wanda yake mutum in ya samu sabuwar kwamfuta, ko kuma an bashi kwamfuta, ko kuma yana so ya sayi kwamfuta, ko kuma yana so ya koya amma bai iya ba, to ya kamata mu kawo course ko kuma mu kawo bidiyo akan yadda tun daga ɗan koyo, ko kuma mu ce tun daga farko kunna ta, keyboard, meye amfanin shi madannanta da keyboard ɗinta da kowane abu, ga yadda amfaninsa yake, ga yadda yake, da kuma abin da ya shafi kunna ta ciki, ya ake saita kaza, ya ake kaza, ya ake raba kaza, ya ake kaza, ya ake kaza. Duk wani abu mai muhimmanci wanda mutum ya kamata ya sani a cikin kwamfuta, to a wannan darasi za ka same shi da yardar Allah. So don haka muka ce ya kamata mu yi bidiyo domin me yasa? Domin sauran ‘yan uwanmu su gani, su ma su amfana kuma su ƙaru da ilimin da Allah ya yassare. So don haka kafin mu shiga cikin mu fara bidiyon, ina roƙon ka, idan wannan shine ziyartar ka farko na channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyoyi wanda za su amfanar da al'ummar mu a sanar da kai. Sannan abu na biyu, kar ka manta ka danna alamar like, domin wannan like na ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo mana abubuwan da za su amfanar da mu gabaki ɗaya. Sannan kar ka manta, ɗan uwa, ka yi wa wannan bidiyo share domin sauran ‘yan uwa su ma su gani su amfana. Ire-iren mu suna da yawa wanda suke so su koyi wannan kwamfuta amma ba su da ba san ya za su yi ba. So don haka mu shiga mu fara cikin bidiyon. To bayan haka ‘yan uwa, za mu fara daga abin da ya shafi keyboard. Akwai keys ɗin da suke da amfani, akwai kuma madannan da suke da matuƙar amfani mutum ya fara sanin su ko kuma ya san amfanin su kafin mu shiga cikin kwamfutar kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, wannan keyboard ne na laptop. So don haka nan da kuke gani, bari mu fara da wannan, za mu yi amfani, za mu yi magana akan masu muhimmanci kafin nan, sauran kuma a cikin ayyukan da za mu yi sai mu zo mu ce to ga amfanin kaza, ga amfanin kaza, ga amfanin kaza. So don haka abu mai muhimmanci a cikin wannan wanda ya kamata mutum ya fara sani shine escape keys. Wannan escape key ɗin nan gashi nan, ESC key. Wannan escape key ɗin ana amfani da shi ne wajen misali a wajen idan kana aiki ko kuma kana cikin danne-dannenka, sai ka shiga wani guri ko kuma ka je ka goge wani abu by mistake, kana danna escape key ɗin nan za ka ga aikinka ya dawo ko kuma abin da ka goge ɗin ya dawo. So kana danna escape key, duk wani kuskure, kana cikin yin kuskure, so dama is used to cancel the current operation, haka suka ce. So don haka ana amfani da shi wajen cancel ɗin abin aikin da ake a take. Misali kana cikin yin aiki sai ka yi mistake ka danna wani abu, kana danna escape key aikinka zai dawo, ma'ana zai dawo, ka yi escaping ɗinsa kenan, ma'ana ka kauce wa wannan kuskuren da ka yi, shine amfaninsa. Don haka daga zarar kana cikin yin wani aiki a cikin kwamfuta, kana danna, kana yin kuskure, kawai danna escape key, so za ka ga aikinka ya dawo. So sai wannan tab key. So wannan tab key ɗin da kuke gani, shi amfaninsa akan yi amfani ne da shi wajen musamman idan kana karatu, kana karanta littafi, ko irin kana son kana karanta littafi, to akwai paragraphs, kana danna tab zai kai ka kowane irin paragraphs, kana danna tab zai kai ka. In ko peji ne ma, zai dinga kai ka peji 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 ne, ma'ana zai dinga matsar da kai wa tsawon inci 1 ko kuma inci 2. A taƙaice dai kawai zai dinga kai ka paragraph paragraph ne, shine amfaninsa. So don haka wannan caps key ɗin shine idan misali wata kwamfuta idan ka danna ta, zaka ga tana da farin wuta a nan. So wata za ga ta kama wuta, caps ɗin. Shi amfanin wannan caps ɗin shine zai mai da rubutunka, misali idan kana rubutu a Microsoft Word, kana rubutu.
To rubutun da kake yi, kana rubutu ne da ƙananan baƙi. So kana danna caps ɗin nan, idan ya kunnu, in kai on ɗinsa ya kunnu, so don haka rubutunka za su koma manya. Idan ka danna kuma, idan a kashe yake kuma, rubutunka za su dinga fitowa ƙanana. Shine amfanin shi wannan caps lock ɗin, shine amfaninsa, caps key ɗin nan. So don haka shift key kuma ana amfani ne da shi, is used combination menene, a taƙaice ana amfani da shi wajen capitalize. Misali yanzu kana cikin rubutu da manyan baƙi, sai kake son ka mayar da wannan baƙi, sai kake son misali ka sa A babban baƙi, D babban baƙi, A babban baƙi, sai kake so ka sa M ƙaramin baƙi, kawai sai ka danna, ba sai ka je ka danna caps lock ba, sai ka danna shift kawai ka danna baƙin. To shi da amfaninsa shine kawai za ka yi amfani ne da shi. Idan ka danne shi sai ka danna alphabet ɗin da kake so. Idan wannan caps lock ɗinka a kunne yake, shine amfaninsa. In caps lock ɗinka a kunne yake, kawai ba sai kana kashewa kana kunnawa ba. Duk inda kake so ya zama ƙaramin rubutu, sai ka danna shift, ka danna alphabet ɗin, ka danna alamar rubutun. Idan kana so ya zama babba kuma, ba sai kana kashe cap lock kana kunnawa ba. To shine amfanin keys a taƙaice kenan. So don haka control key kuma ana amfani ne da shi wajen irin misali kana son ka, akwai inda za ka yi amfani da control. Misali in mun shiga Microsoft Word, to za mu yi amfani za mu nuna amfanin control. Control za ga idan ka danna control sai ka danna, akwai letter, akwai misali yanzu kana son ka yi copy and paste. Idan kana son ka yi copy, sai ka danna control ka danna V, ka copy gaba ɗaya bayan ka yi highlight kenan. So don haka control key shi ma sai a cikin aikin da muke yi za a gane amfanin control key. Sannan FN shi ma ana amfani ne da shi, wannan FN key ɗin nan ana amfani ne da shi misali idan akwai irin printer ko kuma irin speaker da dai sauransu, akan yi amfani ne da shi wajen dakatar da wannan aikin ko kuma kai controlling wannan printer ɗin da FN key ɗin nan. Sannan wannan window key ake ce masa. Wani zaka ga Microsoft Window ne a kansa logon sa, to ana ce masa Windows key. To wannan Windows key ɗin amfaninsa shine zai kai ka start menu. To don haka in mun shiga cikin karatunmu ko kuma mun shiga cikin practical, za ku ga yadda start menu yake. Sannan alt shi ma ana amfani ne da shi wajen alt shi ma ana amfani ne da shi, shi ma amfanin su ɗaya da control key. Aikin da control yake, shi ma alt ɗin na haka yake. Sannan space bar, wannan space bar ɗin idan kana cikin rubutu, idan ka danna zai baka damar samun space, ma'ana zai bambanta maka, zai baka yawa kamar yadda kuke gani nan function ne. To nan ɗan space ɗin shine amfanin sa. Kana danna space zai ƙara matsar da kai gaba, zai baka filin da zaka ɗan samu abin nan baya, rubutunka ba zai haɗe ba. So wannan shine a taƙaice bayanin sa. Sai wayannan kamar yadda kuke gani keys ne wayannan. Wannan alt shi ma dai amfanin su duk kusan ɗaya ne. Sannan wannan ma dai kusan dai amfanin su za ku zo ku gani a gaba. Shi ma yana separating line ne. Sannan sai arrows key. Shi ma wannan arrows key din za ka yi amfani da shi ne wajen in kana son ka matsar da abu, in misali kana son ka matsar shi ma dai mun zo cikin tutorial duk za ku gani. Wayannan su ne a taƙaice mutum ya kamata ya san amfanin su, wayannan gaba ɗaya, wayannan keys ɗin a taƙaice kenan. Sai delete key. To wannan delete key da space bar. To space bar ɗin nan, misali yanzu ka yi rubutu, na rubuta FU, sai nake so na goge FUN, sai nake so in goge N ɗin, sai ka danna space bar, wannan backspace kai shi ake cewa backspace. Da haka sai ka danna shi. In ka danna wannan F ɗin naka za ta gogu, ma'ana shi yana goge abin da yake baya ne. Sannan shi kuma delete yana goge abin da yake gaba. So don haka ina so in goge wannan, gashi nan na rubuta FN a FUNC, sai nake so in goge C. So don haka ina so in goge C, sai in danna delete kawai. Dan yanzu idan na rubuta FUN, so zai goge min na baya ne. Shi amfanin su kenan. So a taƙaice kenan. So don haka ba tare ɓata lokaci ba za mu shiga abin da ya shafi, bari mu yi bayani akan mouse ma tukunna, mouse na keyboard, sannan sai mu shiga cikin kwamfutar. To kamar yadda kuke gani wannan mouse ne, amma kuma ba mouse ba ne na laptop, mouse ne na gaba ɗayansu, ko ka sa a desktop ko kuma ka sa a laptop. To kamar yadda muka sani, shi mouse ɗin laptop za ku gan shi shi haka yake, guri ne plain haka da gurin shashafawa a tsakiya Gefensa za ku ga a nan wajen akwai madannai, akwai abin nan right click a nan, a nan kuma left click, yawanci na laptop ko. So abin da yasa muka ɗauko wannan za mu yi amfani da shi, saboda sometimes ko a lokuta da dama za ka ga mutum ya iya amfani da na laptop amma kuma bai iya amfani da na wannan ba. So don haka muka ɗauko za mu yi amfani da wannan domin mai kallo ya gani. So don haka kamar yadda muke gani, duk ɗaya ne amfaninsu. Wajen shashafawan nan shine a matsayin za ka dinga jujjuya mouse ɗinka. Wajen shashafawan nan shine a matsayin za ka dinga jujjuya mouse ɗinka. Sannan shi wannan yana da wani abu wanda wancan ba kowace kwamfuta take da shi ba, wannan ball ɗin. Dan wannan ball ɗin da kuke gani, misali yanzu idan ka je kana kallo a micro, misali in ka je kana kallo a ko in kana kallo, misali in ka je kana karanta shafi ko littafi haka, idan kana gara wannan ball ɗin kana murɗa shi da hannu, za ga shafin yana sauka. Kana murɗa shi, kana murɗa shi, za ga shafin yana sauka. A madadin ka je gefe kana daddanna, kana daddanna ko kana daddanna next next, kawai in kana shafa shi kana murɗa shi za ga yana in sama za ka yi ma sai ka dinga tura shi sama. So wannan amfanin shi wannan ball ɗin. Sannan abin da nake so mai kallo ya kalla ya gane, wannan ɗan tsinken na da yake yawo, wannan gashi nan wanda nake zagaye wannan da shi, wannan ɗan tsinken mai alamar arrow ɗin nan wannan. So wannan ana ce masa cursor. So don haka mutum ya riƙe sunansa cursor, kar mu zo muna cewa ka danne cursor ka kuma mutum bai gane cursor ba. So don haka wannan sunansa cursor ga wanda bai sani ba kenan. To don haka abin da za ka yi a nan, kamar yadda muke gani, ga left click, ga right click. To me amfanin right click? Amfanin right click shine idan ka danna right click, in ka danna shi kaɗai, a ina kake danna shi, yakan baka zaɓi a ko ina. In ka danna shi akan abu, to zai baka zaɓi, zai baka zaɓin me kake so ka yi wa abin. Shi wannan right click kenan. Idan kuma baka danna shi akan abu ba, zai baka dama, shi zai baka wa'insu zaɓi. In akan desktop ka bashi ka danna shi ma, zai baka wa'insu zaɓi da me za ka yi. Shine amfanin shi wannan. Idan ya baka zaɓin, in kana son ka shiga zaɓin, sai ka danna wannan left click. Idan misali yanzu ƙaddara gashi nan akan desktop na zo da shi nan, sai na danna shi right click, kun ga ya bani zaɓi. To me nake so na yi? View nake so na yi ko sort by nake so na yi ko refresh? Sai in ce refresh nake so na yi, sai in danna shi kuma left click na hannun hagun kenan, sai in danna shi. Kun ga na riga na gama aikin da zan yi. To shi a taƙaice amfanin shi right click kenan. Sannan idan ka je ka kan folder, sai ka sake danna right click kenan, za mu sake nuna amfanin sa na biyu. Idan ka je misali in ka je kan folder, misali yanzu na zo kan wannan folder, sai nake so in danna. Kun ga a nan da na danna shi, kun ga iya option ɗin da ya bani, iya zaɓin da ya bani. Kun gani ya ce view, sort by, refresh, paste, waye waye ko. To idan kuma ka je kan abu fa, sai muka danna misali, sai muka danna, kun ga zaɓin da ya ba mu ya sha bamban akan zaɓin da yake kan desktop ko. To wannan shine a taƙaice. Idan ina so in shiga, me nake so na yi? Sai in ce ina so in buɗe ko kuma ina so in kalli bayanan ita wannan folder. So don haka sai in zo in hau kan, in aje cursor na akan abin da nake so, sai in danna left click. Shi kuma kamar OK ne a waya ko kuma kamar OK ne a wani abu ne makamancin haka. So don haka shine amfanin sa a taƙaice. So don haka shi kuma left click, kamar yadda bayan mun ci amfaninsa shi kamar OK ne, so akan yi wani abu da ake ce masa drag and drop, shine ka ɗauko ka ajiye, shi ake nufi da drag and drop. Menene ka ɗauko ka ajiye? Za ku ga amfaninsa idan ka je shi kuma idan ka je kana shi wannan, idan ka je kan abu sai ka danna shi, sai ka danna shi. In ka je kan abu, in ka danna shi, zai baka zaɓi me kake so ka yi abun ko. Sai ka danna left click, zai baka, idan ka danna left click shi kuma zai ce maka kamar OK ne, shiga. So sannan ga wani aikin da shi wannan left click yake yi, ba wai kawai iya OK bane, shi ake cewa drag and drop. Misali in an ce drag and drop shine ka ɗauko abu ka ajiye shi a nan. So idan na zo nan gurin, idan na danna left click, sai in danna left click in riƙe. Kun ga na riƙe nawa. So idan na danne shi na riƙe left click ɗina, sai in ja cursor na. Kun gani? Kun ga duk inda na ja shi, kun ga na ja shi, kun ga ina yawo da shi. To duk inda nake son ajiye shi sai in ajiye shi. So haka shine amfanin sa, yana daga cikin amfanin sa kai zamu ce. So wannan a taƙaice kenan bayanin da zamu yi akan mouse. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a darasinmu na biyu. A yau bayanin da zamu yi, zamu yi bayani ne akan desktop, abin da ya shafi fuskar kwamfuta. Sannan kuma na biyu mu yi bayani akan yadda ya kamata ko kuma hanyoyin da ake kashe kwamfuta.
So na farko dai, kamar yadda muke gani, idan ka kunna kwamfutar ka haka, idan ka shigo cikinta za ka samu icons da yawa haka, wata kwamfutar wata kuma icons ɗaya. To ƙaddara in ka samu icons haka, waɗannan su ake kira icons. Duk wani abu a jikin kwamfuta, waɗannan gashi nan su ake kira icons. So don haka waɗannan su ake kira da icons. Da yadda ake buɗe su shine ko ka yi double click a kansu haka ka buɗe shi, ma'ana double click a take kenan, ka danna alamar a hannun hagu, a madannar hannun hagu ta jikin mouse ɗinka ko ta jikin mouse ɗinka na jikin laptop ɗinka. To ka danna alamar hannun hagu guda biyu a take, so biyu a take zai buɗe maka, ko kuma ka danna right click haka zai baka options ne, baka option, ga open nan, sai ka buɗe. So gashi nan ya buɗe mana cikin ba komai. So wannan ita ce hanya ta farko da ake buɗe file ko ma wani irin abu ne a jikin desktop. So in kana son ka buɗe abu a jikin desktop, to wannan hanyoyin za ka bi: ko ka yi double click a take, ko kuma ka danna, in ka zo kansa sai ka danna alamar abun nan, sai ka danna ya baka option, sai ka danna alamar madanna ta hannun dama, right click kenan na jikin mouse ɗinka. So wannan hanyoyin da ake amfani da buɗe abun nan kenan, abin da yake ya shafi desktop. Sai ƙasa. So abin da ya shafi tun daga nan haka har zuwa nan, waɗannan da kuke gani, wannan na ƙasan nan, wannan inda mouse ɗina yake, su ake kira task bar. Me amfanin su shine duk aikin da kake so yana nan. Kowace irin abu kake aiki da ita tana nan, a nan za ta zo ta zauna. Mu ƙaddara misali yanzu bari mu rubuta PowerPoint, bari mu rubuta PowerPoint misali, bari mu shiga misali, sorry, open, bari mu buɗe PowerPoint mu gani. Bari ku gani, za ku ga ta bayyana a nan wajen. Shine amfanin task bar. Bari ku gani. So kun ga task PowerPoint ta bayyana a nan gurin. Kun gani, PowerPoint ta bayyana. So wannan shine amfanin task bar. Duk aikin da kake da ga ya bayyana a nan. Yanzu wannan software ma aiki nake da ita, shi yasa ta bayyana nan. Ita ma wannan aiki nake da ita, shi yasa ta bayyana a nan. So don haka duk aikin da kake shi ake kira task bar, aiki wajen da yake ajiye ayyuka. So kun ga na fita, ya fita. So don haka idan kana son kuma, akwai kuma hanyar da ake yi wajen da misali yanzu idan na zo nan, ko da bana aiki da shi, in ajiye shi a ya zamto shine a bakin ƙofa. Ma'ana kawai ko da bana aiki da shi, ya zamto yana nan kawai, in na tashi ba sai na je na yi searching ba. Shine zan zo kan misali yanzu mu ƙaddara ga wannan misali, ko kuma ga wannan Chrome ɗin, sai in danna right click. Ina so a ce Chrome ta zo nan, sai in danna right click. Idan na danna right click, zan zo in samu wannan, gashi nan, pin start, pin start, ko kuma in sa ta a pin to task bar. Ka gani, ga pin to task bar, sai ka danna, za ka ga ta bayyana nan. Kun ga ba na aiki da ita amma kuma ta bayyana a nan. So ma'ana idan kawai na tashi ba sai na zo nan na yi searching Opera ba, kawai in na zo na yi haka, na yi double click, za ta buɗe mun. Kun gani? To wannan shine amfanin task bar. Sannan ina so in cire shi, ko da baka aiki da ita zaka iya jera abubuwanka a nan. So don haka idan kana son ka cire kuma, sai ka sake right click a kanta. Idan ka danna right click, gashi nan unpin from task bar, sai ka danna. Kun ga ya fita. To shine amfanin task bar. Ko ka kawo shi, amma ko ka kawo shi ko baka kawo shi ba, in dai zaka yi aiki da abin, to sai ta bayyana nan. So shi amfanin kawo shi shine idan ka kawo shi nan kawai zai sauƙaƙa ma al'amuran ka ne, ba sai ka je kana neman shi ba. Duk abin da ka san kana yawan amfani da su, sai ka shi task bar ka ajiye su, ko in ka tashi buɗewa za ka yi. So wannan amfanin task bar kenan. Waɗannan kuma agogo ne, duk dai za mu zo mu yi bayani, kawai muna so mu san amfanin task bar ne. Sannan wannan shi ake nuna task view. Idan ka jera task bar ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka jera su har suka cika nan, suka yi yawa task bar ɗin. So a nan za ka iya gani, idan ka yi clicking zai bayyano maka gaba ɗaya task bar ɗin da kake amfani da su. Misali haka, kun ga muna amfani da task bar guda nawa? Kaga ga guda ɗaya, ga biyu. Guda biyun nan su muke amfani da su task bar. Waɗannan ba task bar ba ne. So waɗannan su ake kira task bar. So don haka in zan iya new desktop, so sai mu fita kawai, sai mu je mu koma. To idan muka koma, mun koma gurinmu na da kenan. So wannan shine amfanin shi wannan task view ɗin. Sai nan kuma search ne. Duk abin da kake so zaka iya searching ɗinsa matuƙar a kwamfutan yake. Bari mu ce misali, bari mu ce Ko ma me ka rubuta, in dai akwai shi a kwamfuta zai fito maka. Misali mu ce control panel. Kun ga duk abin da ka fara rubutawa a nan, ko me kake nema, in dai ka rubuta shi a nan za ka ga ya bayyana a nan, in dai akwai shi a cikin kwamfuta. Wannan shine amfanin search bar, sunansa search bar, shine amfaninsa. Sannan sai wannan shi ake kira start menu ko kuma start button. So da haka wannan start button ake ce masa, button ne, madanni ne. So da haka sai ka danna shi. Idan ka danna shi kuma zai baka damammaki a nan, zai baka zaɓi duk abin da kake so ka yi a nan. So wannan abin da ya shafi abin nan desktop kenan, abin da ya shafi fuskar kwamfuta kenan da ayyukansu da kuma yadda ake buɗe file. Sannan sai yadda ake kashe kwamfuta. So abin da yadda za ka kashe kwamfuta shine kamar yadda muka sani, idan za a kashe kwamfuta ba a zuwa a kashe ta ta makunnarta. Inda ka kunna ba a kashe kwamfuta ta gurin. Me yasa? Idan kana kashe kwamfuta ta gurin, kwamfutar ka za ta samu matsala ko kuma hard drive ɗinka zai samu matsala. Dalili shine kamar misali kai ne kana cikin gudu, kana gudu, kana gudu, ko wani abu ya gifta gabanka. Kaga kana yana gifta gabanka, kaga karo za ka yi da shi, ƙarshen ta ko ka faɗi ka ji ciwo ko kuma abin ya karye ko dai makamancin wannan. To ita ma kwamfuta kamar haka, tana cikin aiki to ba a kashe ta ta inda ka kunna ta, ma'ana ta press button ɗinta, makunnar ta kenan, ba a yi. Abin da ake yi shine ta cikinta ake zuwa a kashe ta. Shine za ka zo start button. Idan ka zo start button, ga power a nan. Idan ka zo power za ka danna shi. Idan ka danna power zai baka zaɓi guda uku: ga sleep, ga shut down, ga restart. Wata kuma za ta baka zaɓi guda huɗu: akwai hibernate a sama, sai sleep, sai shutdown. Wata kuma za ta baka zaɓi biyu, shutdown da iya restart. To idan mai zaɓi huɗu ce, to ka dinga shiga hibernate ya fi. Saboda me yasa? Shi hibernate duk aikin da kake ba zai gushe ba. Ma'ana idan ina aiki a PowerPoint na je na sata a hibernate, ina kunna kwamfutar zan same ta a hibernate, a PowerPoint ɗinta, ma'ana ba za ta watsar min da aikina ba. Amma na mata shutdown to sai na sake shiga. To shine bambancin hibernate da abin nan. Shi kuma sleep za ta yi sleeping ne, amma in ka kunna ta za ta ci gaba da inda kake, amma kuma batirinka zai mutu. Yana kashe batir shi sleep. Don haka duk wanda kwamfutar take da hibernate sai ya dinga sata hibernate, ya fi. Restart kuma idan kwamfuta irin ba ta sauri ko tana slow ko tana waye, za ka iya mata restart, ko kuma in ka ɗaura sabon software to za ka iya mata restart. To wannan shine. To amma kuma restart nan ba wai mai goge file ba ne irin kamar na restore da ake yi na waya, ba irinsa ba ne. So wannan shine hanya ta farko da ake kashe kwamfuta. Sai hanya ta biyu, mu kaddara misali kwamfutar ka nan task bar, akwai kwamfutar da aka samu matsala, window ta ya samu problem kuma task bar din baya amfani, sai ka zo ka danna start button, kai ta danna ya yi. To hanya mafarko da zaka fara yi shine kawai zaka je kai creating button kafin ka je ka gyara kwamfutar taka. Zaka zo kai creating. Idan ka zo desktop misali, idan ka zo desktop sai ka danna right click. Idan ka danna right click a wannan madanni ta hannun dama, madannin mouse ɗinka da hannun dama, sai ka zo new. Idan ka zo new, ga shortcut nan a nan, sai ka shige shi. Za ka mata shortcut ta shutdown kenan. Sai ka rubuta shut, sai ka rubuta shutdown. Idan ka rubuta shutdown, so idan ka rubuta shutdown sai ka yi ɗan yi space. Idan ka yi space sai ka sa minus, sai ka sa minus s, sai ka sake space, sai ka sa minus t. Idan ka sake, sai ka sake space, sai ka sa zero. Idan ka sa zero, to wannan lambo, wannan minus s minus t zero da ka sa, to wannan shi zai ba wannan abin da kai creating shortcut ɗin nan ya kashe. Ka ba shi direction ne ga aikin da zai ma, ya kashe ma kwamfuta. So don haka sai ka danna next. Muna danna yanzu, muna danna finish, za ku ga wannan ɗin ya canja ya zama, yanzu kuna ganin sa file ne amma mara aiki. So muna danna zai canja. Kun ga ya canja. So don haka shi wannan kun ga ya zama wani abu daban, ya zama wata kamar ita ma wata software ko kuma wani application. So don haka abin da za ka fara yi a nan, sai mu je mu bashi icon, mu bashi kala, ya zama kalar kashewa ce ko kuma wani kala. Sai ka zo kansa. Idan ka zo kansa sai ka danna right click. Idan ka danna right click a nan, sai ka sauka ƙasa ka zo properties. In ka zo properties, idan ka zo properties, ga change icon. Za mu canja icon, fuskar wannan ɗin za mu canja. Sai mu zo change icon, zai ce mana gashi nan, choose an icon from the list or specify different file. So don haka sai mu ce yes kawai, okay, sai mu danna. To zai ba mu, kun gani ga icons nan kaca-kaca a nan, ya ba mu icons kaca-kaca. Kwamfuta za mu sa, a waye za mu sa, me za mu sa a nan, me za mu sa a nan. To ga alamar kashewa nan, wannan ita ce madannin kashewa.
Sai mu danna, mun yi selecting kenan, mun zaɓa, sai ka danna OK. Idan ka danna OK, kun ga ya bayyana nan. Sai ka zo ka yi applying. Kana applying zai canja. Kana applying sai ka danna OK, zai canja. Kun ga mun yi applying ya canja, sai mu danna OK. Muna danna OK, to shikenan, mun samu makasar kwamfuta ko da babu wannan. Idan muka samu makasar kwamfuta ko da babu wannan start button ɗinka baya aiki, to kana danna wannan zai kashe. To don haka muna danna zai kashe mana kwamfuta, mu kuma ba so. So don haka shi wannan shi ita ce hanya ta biyu da za ka kashe kwamfuta. Sai akwai hanyoyin da ake amfani da su wajen abin nan, wajen control key. Misali yanzu, misali nan, yanzu misali nan shine keyboard ɗinmu. So idan ka danna control, wata kwamfuta za ka danna mata control. Idan kun danna control, sai ka danna alt, gashi nan alt, kun ga ya bayyana. So za ku ga biyu suke bayyana, da wannan da wannan, to duk ɗaya ne, su biyu ne. So don haka kawai control, sai ka danna alt, sai ka danna delete. Idan ka danna delete, to zai baka damar kashe kwamfuta, zai baka damar kashewa. So don haka ba kashewa za mu yi ba. Wannan ma hanya ce da ake kashe kwamfuta. Wata kwamfutar kuma za ka danna alt, sai ka danna F4. To ita wannan bata da function key, wannan keyboard ɗin on screen keyboard ba shi da function key. So don haka a jikin keyboard ɗinka akwai F4. Wata kwamfutar ka danna F4 za ta baka damar da za ka kashe kwamfuta. So wannan su ne a taƙaice hanyoyin kashe kwamfuta. Don haka muna roƙon kai baka yi subscribe ba, kai subscribe, domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyo irin wannan kar a barka a baya. So don haka anan muka zo ƙarshen bidiyon mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a darasinmu na uku. A wannan shine darasi da uku a cikin darasinmu na koyon kwamfuta. A yau a darasinmu zai kasance ne a muhimman seti da ya kamata duk wani mai kwamfuta ya san amfaninsu ko kuma ya yi wa kwamfutarsa kuma ya san aikinsu. To ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga mu fara bidiyon namu. A kamar yadda kuke gani, nan cikin desktop ɗinmu ne, cikin kwamfutar mu ne. So akwai seti da suke da muhimmanci. Na farko abin da zaka fara yi a nan, mu je mu shiga start button. Wannan kenan start button. Idan muka danna shi, kamar yadda muka gani dai, mun san waɗannan amfanin waɗannan gaba ɗayansu a darasinmu da ya gabata. A kamar yadda muke gani nan, ga wa'insu abubuwa, ga wani guri a nan, nan wajen kashewa power button, nan kuma settings, nan kuma photo na ne na ni mai kwamfutar kenan. To kai ma mai kwamfutar nan, ma'ana kwamfutar ka ce. So a nan wata kwamfutar wani zaka ga nan akwai file manager, akwai video, akwai waye folder inda zai bashi direction, kawai daga ya danna start button zai shiga. So wani zai so ya san, ko kuma ce mai kallo zai san yadda ake ajiye, ake sa waɗannan abubuwan. So don haka abu na farko darasinmu da zamu yi shine bari mu sa wannan kafin mu je mu shiga cikin personalize. Na farko, idan kana son ka ƙara waɗansu abubuwa a nan ɗin kai ma, so ga yadda ake yi. Don haka idan ka zo kan settings ko kuma kan shi wannan ɗin, to bari mu je kan settings, sai ka danna alamar madanninka na mouse ɗinka, alamar madanni na hannun dama kenan, right click, sai ka danna right click. Idan ka danna right click zai kawo maka fuska kamar haka. Wannan dama mun san amfanin shi, pin to start. Idan ka danna shi zai shiga nan ne start menu, za ka gan shi a nan settings ɗin. So don haka nan kuma pin to start bar, pin to start task bar, pin to task bar nan kenan, su muke cewa task bar. A darasin mu da ya gabata mun yi bayani akan wannan. So don haka idan ka danna shi, settings zai bayyana nan. So don haka bari mu gwada settings ya bayyana. Bari mu gwada, kun ga setting ya bayyana a nan. So don haka muna so mu cire settings kuma, sai mu je mu sake right click, alamar madanni ta hannun, alamar madannin ka na mouse na hannun dama kenan. Idan ka danna shi, in ka danna a kansa, in ka danna shi, sorry, mun je mu yi wani abu daban. So in ka zo kansa ka danna, zai bayyana maka wannan. Idan wannan ya bayyana, sai ka danna unpin from taskbar. Kun ga mun kore shi. So don haka mu je mu ci gaba. Idan ka zo ka danna right click a nan, to wannan ga personalize. So wannan personalize ɗin zaka shiga. Idan ka shige shi, so kun ga ya kawo mana fuska kamar haka. So idan muna son mu ƙara mu yi adding a nan gurin, kun ga da muka danna start, iya guda nawa ne, option nawa ne?
Power dama dole akwai shi, settings da kuma wannan ɗin kwamfuta na wannan da power dama confirm. To wannan settings ɗin ne akan iya ƙarawa. So don haka kamar yadda kuke gani, ga sunan a nan a buɗe, ga sunan Explorer, File Explorer, kun gani? To in ka danna shi, in ka buɗe shi, ka danna on ɗinsa, muka danna document ma, muka danna, mu danna download shi ma muka buɗe. So bari mu je mu gani. Kun ga sun ƙaru. Kun ga File Explorer ya ƙaru, File Explorer ya ƙaru. To shi wannan File Explorer ɗin shine inda zaka, bari mu shiga ku ga amfaninsa. Amfanin shi File Explorer shine zai kai ka inda zaka ga memorin ka. Idan ka danna This PC, kun ga zai kawo maka inda zaka shiga cikin memorin kwamfutar ka. Shine amfanin wannan File Explorer ɗin a wannan start menu, ko mu ce start button. So wannan shine yadda ake adding. Zaka ga wannan kuma in kana son shine yadda zaka yi shi ma downloading, in kana son ka shiga folder download. To duk wannan gurin da muka je muka shiga, mu sake shiga personalize. Kun ga idan ka danna right click akan abin, sai ya je personalize, sai ka shige shi. Idan ka shige, duk abin da kai on ɗinsa zaka gan shi a nan start menu. So don haka ban ma son download, za mu cire shi kawai, iya settings za mu bari da File Explorer da settings. Sai me muka ga dama mu sa network, muka da mu sa folder, muka da mu sa video. So wannan shine yadda ake sa, ake ƙara abubuwa ana ake ƙara menu, ko kuma mu ce menu za mu ce a nan shine yadda zaka ƙara. So don haka wannan shine. To sai kuma abin da ya shafi start bar ɗin kansa shi again. Idan misali ka zo ka shiga nan sai baka ga wannan ba, ko kuma ka bi wannan hanyar da muka yi baka samu yadda zaka samu personalize ba, ko kuma ka samu yadda zaka ƙara nan ba misali, kawai sai ka zo ka rubuta start a nan, sai ka rubuta start settings. Idan ka fara rubuta start settings, to zaka gan shi a nan ya bayyana. Sai ka zo ka shiga start settings. Idan baka gani ba a wannan hanyar da muka shiga ta nan kenan, idan baka gani ba a nan gurin, misali kana son ka yi right click baka gan shi ba, sai ka zo ka shiga start settings. Kawai sai ka rubuta start settings. Kana fara rubuta start settings zaka ga ya bayyana. Sai ka zo ka shiga wannan, ba start up ba, wannan start settings din, sai ka zo ka shige shi. In kai double click a kansa, to ya zai kawo maka fuska kamar haka. Idan ya kama, gashi nan start settings zaka gani a nan. To idan ya kawo maka fuskan nan, abin da zaka fara gani shine sai ka zo ka shiga nan. Za mu yi bayanin waɗannan gaba ɗaya. So amma wannan sai ka zo ka shige shi. Idan ka shiga nan zai kawo maka, kun ga ya kawo mana inda muka shiga ɗazu, hanya ta biyu kenan bayan waccan hanya. Ya kama inda muka shiga, muka zo muka ƙara document, muka ƙara downloading, muka ƙara music, muka ƙara waye, muka ƙara duk video, muka ƙara har network, kai har personal data duk muka yi. To muna shiga yanzu za ku gansu da yawa, kun gansu nan. So wannan ita ce hanyar da za ka yi, hanyar ta biyu da za ka seta waɗannan abubuwan naka. So suna da matuƙar muhimmanci, ba sai ka je kana neman su ba. So don haka idan kuma baka son su, dama a start suke settings. So don haka mun ce za mu yi bayani akan waɗannan abubuwan bayan mun ƙara. So don haka idan ka je start again, idan ka je start ɗin, zai baka wannan option ɗin. So wannan option ɗin, idan fa kana son ka yi setting waɗannan kenan, in kana son ka yi setting waɗannan, to su ne za ka zo ka shiga choose which folder appear on start. Me suke kake son su yi appearing a nan gurin? Su ake cewa appearing, su bayyana a nan. Wane folder kake so su yi appearing, ko kuma wane abu ne kake so yi appearing akan me a start? So waɗannan su ne za ka yi selecting. So nan kuma sai abin da ya shafi setting nan gurin gaba ɗaya. So idan kana son ka yi abin da ya shafi setting nan gurin gaba ɗaya, so abin da za ka fara yi a nan, idan ka zo, bari mu sake fita saboda mai kallo ya gane dalla-dalla. Sai ka zo ka sake start, abin da ya shafi nan kenan, abin da ya shafi nan, abin da ya shafi nan gurin kenan. Ya za ka samu recent added, ya za ka yi kaza kaza kaza, bari ku gani. So sai ka zo ka sake shiga ka rubuta start settings ɗin, gashi nan ya bayyana mana, sai ka shige shi. Idan ka shige shi, kun ga zai kawo mana fuska kamar haka. Ɗazu mun shiga nan. So da haka kowane abu ga amfaninsa. Shi wannan show more titles on start kenan.
Zai nuna, za ka ga titles da yawa a start ɗinka. Waɗannan kenan su ake kira titles. So don haka abin da za ka yi a nan, sai ka ce on. In ka ga dama ka yi on, in ka ga dama kar ka yi on. So da haka in ka yi on ma ba za ka ga komai ya canja ba. Ka yi a nan, ba abin da za ka ga ya canja. So da haka ko kai on ko kar kai on, wannan duk kusan abu ɗaya ne kawai, ba bambancin sa kaɗan ne, ba za ka ga canjin sa ba. So da haka wannan show apps list, ya ma a application, ya nuna maka list na application in the start menu, wannan kenan. Bari ku ga mu shige shi. Wannan su ake kira app list ɗin. Waɗannan tun daga nan har ƙasa su ne ya nuna maka waɗannan list ɗin. Idan ka shiga kwamfutar ka kai ka gabata da wannan, so inda zaka je ka saita ta shine zaka zo ka shiga start settings, sai ka zo ka yi on ɗin wannan. Kun ga yanzu a on yake, a kunne yake. So don haka idan a kunne yake shine zai nuna maka a start menu, zai nuna maka waɗannan. Saboda abin da ya sa muka yi wannan tutorial, akwai waɗanda Windows ɗinsu baya nuna irin features ɗin da muke da, sai tsamman kamar Windows ɗinsa ne ko kuma computer sa ne. A'a, settings ne. So da haka sai kai on ɗinsa. To bari ku ga mu kashe. Idan muka kashe, mu je mu shiga start menu again, start button. Kun ga babu list ɗin waɗannan abubuwan. Kun gani, babu su. So don haka sai ka danna on. So in ka shiga za ku gansu. Kun ga sun bayyana. To shine amfanin shi wannan na farko. Wannan kuma show recently added apps. Idan kuka yi installing application, da zarar ka yi installing application, duk application ɗin da ka installing, software da ka installing akan kwamfutar ka, so za ta nuna maka a start menu in ka barta a on kenan. Yanzu misali a on yake, bari mu nuna muku. Wannan shi ake kira recently added, wanda ka ɗaura sabon application kenan wanda ka yi installing kwanan nan. So mun yi installing wannan Recuva da kuma Dreamweaver 8 da kuma wata gashi nan Framework 8. So waɗannan su ake kira recently added. So in baka son a dinga ganin abin da ka yi installing sabo, sai ka je ka kashe wannan settings ɗin nan, sai ka kashe shi. Idan ka kashe shi, muna shiga za ku ga babu recently added. Kun gani, babu shi. So don haka muna so sai mu mai da shi. Muna komawa, kun gani ya bayyana. So wannan shine amfanin shi wannan show recently added. Wannan kuma show most used app, software da kake yawan amfani da ita, yawan amfani da ita, ta dinga nuna maka ita. Idan mutum kana son ka shiga kwamfutarsa ko kuma kana son ka san wani irin amfani yake, wani irin software yake amfani da su kullum, to kana shiga in kai setting recently added, zaka ga duk irin software da yake amfani. Ko kuma ka ba mutum kwamfutar ka, to in kana son zaka ga irin application din software din da ya amfani da su. Idan ka bar wannan abu ɗaya, kana zuwa nan, kun ga most recently use, most use kenan, wanda muka fi yawan amfani da su. Ina amfani da Google Chrome, VLC, Photoshop, File Explorer, PowerPoint, Camtasia, to dai da sauransu. Waɗannan su ne a taƙaice wanda nake yawan amfani da su. So idan kuma ka kashe, kun ga mun kashe, so bari ku gani. Kun ga babu most recently added. Kun gani, use, most use, babu su anan. So don haka su ne amfanin su. Idan ka kashe, to ba za ka ga duk waɗansu abubuwa ba. Wannan kuma okay, occasional start, bari ku gani amfanin su shi. So da shi da wancan, da shi da wannan abin nan, show titles on start, ko da ka kashe ko ba kunna ba, ba za ka ga canji ba. So don haka almuhim muke so bi wanda yake da muhimmanci. So don haka shi wannan use start full screen. Yanzu misali wani start menu sa wannan, kun ga a kashe yake. Yanzu misali kun ga muka danna start menu, kun ga iya nan gefen ne kawai, iya nan. So wata kwamfutar kuma idan ka danna start menu, abin da ta baka, za ta kama full screen. So ita ma wannan in ka buɗe, zai buɗe maka. Amfaninsa shine in ka danna nan, za ka ga yana maka full screen a madadin ka ga wannan rabi ɗin. Shine amfaninsa. So da haka za mu kashe shi. Wannan kuma show recently open duk in me suka ce, in jump list on start or taskbar and File Explorer quick access. Misali yanzu idan ka ba mutum kwamfutar ka, ya je shiga ya kalli bidiyoyi ko ya kalli wani fim ko kuma ya yi wani abu, abin da ya shafi memory, ko ya kalla ko ya kalli fotuna, duk dai abin da ya kalla, so za ka iya kallanta idan ka bar wannan a buɗe. Yanzu misali bari mu bada misali.
Bari mu je mu shiga misali na farko. Idan ka zo File Explorer, yanzu mu shiga File Explorer. Bari ya buɗe mana File Explorer. Kun ga yana mana File Explorer. A nan gurin kun ga babu wani a ƙasan nan, iya nan ba kwa ganin wani abu ko? So idan muka buɗe shi wannan, idan muka buɗe shi, show recently open, bari ku ga muna buɗewa za ku ga wani abu ya bayyana a nan. Bari ku gani. Bari mu koma baya mu sake shiga File Explorer. From window computer ka kenan wajen memory. So kun ga recently files zero. Kun ga ɗazu babu wannan. Recently file zero. Recent kenan wanda aka kalla yanzu ko aka aiki da shi, kun ga babu folder ko ɗaya babu ko file ɗaya babu. To shine amfanin buɗe wannan. Misali yanzu in na kashe shi, na kashe shi. So yanzu in muka koma muka shiga File Explorer, kun ga babu wannan. So da haka za mu kunna kuma in ba da misali a kai. Misali yanzu mun kunna shi. To misali yanzu sai mu je mu shiga File Explorer. Misali mu shiga, ina za mu shiga? Mu shiga nan, mu shiga pictures. Misali yanzu mu shiga mu gani, mu buɗe wannan hoton. Yanzu ba na kalli hoto ba, to haka in bidiyo ka kalla ma, bari ya buɗe hoton. Idan bidiyo ka kalla, in music ka ji ma, in me ka ji ma, ko me kai, ko PDF ka kalla. Yanzu misali mun buɗe wannan a matsayin hoto ko, to bari ku ga mu rufe shi, mun rufe shi. So don haka idan ka zo ka shiga File Explorer, kun ga recently, kun ga desktop photo, kun ga abin da muka kalla, aikin da muka yi. Shine amfanin settings ɗin wannan. Idan ka bar shi a buɗe, duk abin da inda aka shiga za a gani. Idan kuma ka rufe shi, to duk aikin da aka yi kwamfuta ba za ka gani ba. So don haka waɗannan su ne a taƙaice settings ɗin da za mu yi magana a kai. Da haka a bidiyon mu na gaba za mu yi magana akan background. Da haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu da ya gabata mun tsaya akan wannan start settings. So don haka yanzu za mu je dama kamar yadda muka alƙawarta, za mu yi settings, za mu yi bayani akan settings na background. So don haka za mu shiga background yanzu mu fara seti. Amma kuma idan wannan shine ziyartar ka farko wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyo irin waɗannan ko kuma waɗanda za su amfanar da mu, kara tafi a barka a baya. So ga misali ga wanda shi farkon shigansa ne zai ce a to ya aka yi aka shiga nan. So da haka bari masu kallo, bari mu koma baya mu dawo mu shiga cikin inda muka shiga yanzu. A idan kana son ka yi accessing inda za mu je mu setting background, so abin da za ka fara yi shine za ka zo ka shiga nan ɗin start menu, sai ka nema settings. Idan ka danna settings, idan kuma baka da settings a nan, sai ka je ka rubuta settings a nan. Idan ya baka settings, sai ka zo ka shiga personalize, ga personalization nan, sai ka zo ka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa nan, to zai kaka ba zai kawo maka background nan. Ɗazu a settings a start muke. So da haka personalization muka shiga, personalization muka shiga. So don haka mallakar abu kenan, ko kuma mallakar kwamfutar kanka, ko da yake ba turanci muke koyarwa ba. So don haka idan ka zo personalization, kamar yadda kuke kuna ganin wani alama a nan, gashi nan akan background muke, amma last time kuma akan start muke, shi yasa kuka gan shi a nan gurin. So da haka bari mu koma background, shine abin da ya kamata mu fara yi. Idan ka zo background, kana son ka canja background ɗin kwamfutar ka kenan. Idan kana son ka canja background ɗin kwamfutar ka a nan, shine zaka zo nan gurin. Idan ka zo gashi nan picture. So wannan slide ne zai dinga yi maka solid color kenan. So don haka ba shi ba ne almuhim, canji za mu yi. So don haka idan ka zo canji, sai ka yi browse a nan, ko kuma gashi ka zaɓi wanda ya maka. Idan wannan ka zaɓa, so kwamfutar za ta canja. Kun ga background ɗinmu ya canja. Kun ga duk wanda muka zaɓa a nan, background ɗin zai canja. Kun ga ya canja shi ma. So duk wanda ka zaɓa a nan, idan window ka zaɓa ma, zai koma window kamar yadda muke kai kenan. So don haka idan kana son ka sa hotonka kuma, ga browse nan, ko wani photo, sai ka shiga browse. Idan ka danna, idan ya kawo ma fuska kamar haka, zai kawo ka memory, ko kuma mu ce zai kawo ka files ɗinka. Idan ka shiga Sai ka zaɓi hoton da kake so. Bari mu ce za mu sa wannan a matsayin desktop. Idan muka sa wannan, kun ga ya bayyana nan. So don haka bari mu je mu gani. Ya bayyana? Kun ga ya bayyana a gaban kwamfutar mu. So don haka wannan shine yadda zaka canja background. Abin da ya shafi background kenan.
Sai abin da ya shafi kuma color. Abin da ya shafi color, misali sai ka zo ka shiga color. Idan ka shiga color, to ga high contrast setting. Wannan high contrast setting din, kafin mu shige shi, ya kamata mu yi bayani akan wannan. Wannan choose color ne, za ka yi choosing din color. Misali yanzu light ko dark za ka iya zaɓa. To gashi nan misali a nan, yanzu idan ka danna light a nan, bari ku ga abin da zai faru. Bari mu danna ku gani. Nan za ku ga ya canja color. Kun ga ya canja, nan gaba ɗaya ta zama fari. So wannan shine amfanin wannan light ɗin. Idan kuma ka mayar da shi nan, wannan task bar ɗinka zai koma baƙi. Shi kuma wannan gaba ɗaya in ka mayar da shi dark, gaba ɗaya system ɗin za ta koma baƙi. Bari ku gani. Kun ga system ɗin gaba ɗaya ta koma baƙi. So in kana so kuma, wannan yana da matuƙar muhimmanci mutum ya dinga amfani da wannan, musamman ga masu aiki da daddare. Kana yawan amfani da kwamfuta da daddare, to yana da kyau ka rage haskenta, ma'ana ka ringa amfani da wannan baƙin, ya zai taimaka idonka sosai. To sai mu mai da shi light ɗinsa, mu dawo da shi na da. Wannan transparent effect ɗin amfaninsa shine yanzu kamar kuke gani, ku ga task bar ɗin nan, ku kalla. Bari mu danna open, bari mu danna on kai. Kun ga ya ɗan yi, ya yi haske ko? To yanzu muka mai da, in muka kashe kuma zai yi fari, zai yi duhun sa na da kenan. Kun ga yayi duhu. To wannan shine amfanin sa. Wannan choose automatic ɗin, yanzu kamar yadda kuke ganin nan wajen color ɗin jikin nan, kuna kallon sa blue blue gashi nan. To idan muka mai da shi, za mu iya canja shi, sai ka zo ka zaɓi ja, zai koma ja. Kun ga ya koma ja, ire-iren wannan. Sannan da wannan ƙasan wannan abin nan application ɗin da ake aiki da su. Misali in muka mai da shi yellow ma zai koma yellow. Kun ga ya ɗan koma yellow. Bari mu mai da shi ruwan, kun ga duk sun koma. To wannan shine amfanin wannan a taƙaice. So da haka bari mu koma mu shiga transparency, ko kuma mu mai da shi automatic yadda yake da. So mu mai da shi automatic. Wannan high contrast settings shi ya kamata mu shiga mu yi bayani. So idan muka shiga wannan high contrast setting ɗin, amfaninsa shine kwamfutar za ta zama gaba ɗaya blue. Sannan za ka iya canja rubutu, sannan za ka iya canja link. Bari ku ga misali. Za ka zo ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi ya oning, gaba ɗaya kwamfutar ta canja. Kun ga kwamfutar ta canja? Kun gani? Gaba ɗaya kwamfutar ta canja. So idan ka shiga system ɗinka ba za ka ga waɗannan ba kai. Wannan kawai za ka gani. Hyper da wannan high contrast 1, high contrast 2, sai high contrast black, high contrast white. To wannan black ɗin zaka gani, kai a nan zaka gani, iya black zaka gani. Kun ga yadda yake, a haka zaka same shi in ka shiga kwamfutar ka. So da haka abin da zaka yi, idan kana son ka canja rubutun ya koma blue ko ya koma wani color, to zaka zo ka taɓa nan. Idan ka zo kan nan sai ka danna like abin nan right click, left click, alamar madannin mouse ɗinka ta hannun hagu, sai ka danna. Idan ka danna zai baka fuska kamar haka. Idan ya baka, sai ka zo ka zaɓi kalan da kake so rubutun ya kasance. Idan kana son pink ne, in kana son blue, in kana son me, duk kalan da kake so. Mu ce muna son ya koma wannan ruwan jibi ɗin ko wannan ruwan wannan. To mun zaɓi nan, sai ka zo ka yi clicking akan da kake so, sai ka danna done. Ga done nan a nan, sai ka danna shi, ka danna abin nan right click, abin nan left click kenan. Idan ka danna, kun ga da nan fari ne. So sai ka zo nan sai ka yi applying. Idan muka yi applying, to zai ce mu bashi color, sai mu ce masa ko me ma za ka iya sa masa. Sai mu ce wani color za mu bashi? Mu ce LL, sunan kawai color LL, sai mu yi 7. Idan muka yi 7 sai mu yi applying. Muna applying, kun ga rubutun ma kawai muna saving, rubutun sun koma me? Sun koma ruwan abin. So don haka sai ka yi applying. So idan ka yi applying shikenan, sun riga sun zauna. Kana saving ma ya riga ya applying automatic. So don haka wannan background, wannan sorry, nan hyperlink, wannan hyperlink din amfaninsa shine idan, bari ku ga, ku dinga kallon mouse ina. Kun ga
Yellow ya bayyana. Duk inda ka je link, yellow ne zai bayyana duk inda ka je link. So in baka son, kana son ya koma duk inda ka je link wani kala, bari mu bashi duk inda muka je link mu bashi wani color. Misali mu ce me yanzu? Misali mu bashi ja, sai mu danna OK. Kun ga ya koma ja, duk inda muka je zai koma ja. Ba mu danna applying ba, shi yasa. To bari mu yi applying. Gashi nan ya koma ja, sai mu yi applying. Za mu bashi suna, shi ma mu bashi OO misali, OO. Mun yi saving OO, sai mu yi applying. So idan muka yi applying, to sai mu zo nan. Kun ga ya koma ja, kun gani? So shine amfanin wannan hyper. Sai select. Shi kuma select kamar wannan kenan. Wannan kun ga idan muka ga dama za mu canja shi, sai mu zo mu ce select ya zama ruwan jibi, ko kuma ya zama wani kala ya kamata ya zama? Ya zama me? Ya zama green. Select ya zama green. Sai ka zo ka danna OK. Idan ka danna OK, sai ka danna applying, sai ka bashi suna shi ma, mu ce mu bashi PP. Kowane suna za ka iya bashi. Kun ga ya koma green.
To don haka anan muka zo ƙarshen bidiyon mu na abin da ya shafi color kenan. So don haka mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a darasinmu na biyar. A wannan shine darasi na biyar a cikin darasinmu na kwamfuta. A yau darasinmu za mu yi darasi ne akan muhimman abubuwa da ya kamata ka sani akan kwamfutar ka, ko kuma ka san irin nau'in kwamfutar ka. Ma'ana akwai waɗansu abubuwa guda uku wanda kowane mai kwamfuta yana da kyau ya san irin nau'in kwamfuta, ko kuma kana son ka sayi kwamfutar ma ka san irin nau'in kwamfutar. Sannan abu na farko shine drive. Za mu yi bayani akan drive da hard, drive ko hard disk, ko ka ce drive ko ka ce hard disk. Za mu yi bayani akan ya aikinsa yake, sannan ya misalin aikin yake. Sannan za mu yi bayani akan processor, ya processor yake, sannan ya aikinsa yake, ya misalin aikin processor yake. Sannan za mu yi bayani akan ya RAM yake, sannan ya aikin RAM yake. Don haka ba tare ɓata lokaci ba za mu fara shiga abin da ya shafi drive. So don haka idan kana son ka san drive ɗin kwamfutar ka, hanyoyi guda biyu zuwa uku. Hanya na farko dai shine za ka zo nan ka yi searching, nan gurin searching ɗin nan, ka rubuta this PC. Misali ka zo ka rubuta this PC a nan. Idan ka rubuta this PC, so gashi nan this PC ya bayyana. So sai ka yi clicking akai, double click. Idan ka yi double click zai kawo maka nan gurin. Shi ake buƙatar nan, shine ake buƙatar drive. Sannan idan hanya ta biyu kuma, za ka iya zuwa nan gurin start button. Idan ka zo start button ka danna, ga a nan za ka ga explorer, file explorer. To kamar yadda muke gani file, gashi nan file explorer a nan. So idan kwamfutar ka babu file explorer a nan, baka san ya ake sa su ba, dan a darasinmu na baya muka sa waɗannan. So don haka in kana son ka san yadda ake sa, ka kalli darasinmu na baya, za ka ga yadda ake sa wannan. So nan in ka shiga file explorer, shi ma zai sake kaka gurin. Idan ya kaka fuska kamar haka, shi kuma sai ka zo ka shiga this PC, gashi nan this PC, sai ka shige shi. Idan ka shiga zai sake kaka nan. So hanya ta uku shine za ka zo ka shiga, za ka danna abin da ya shafi a keyboard, za ka danna window, gashi nan alamar window ya bayyana, gashi nan. Sai ka danna window E, wannan E ɗin gashi nan. Kana danna E zai kawo maka memory. Kun ga ya kawo mana. So don haka kamar yadda muke gani, kana danna window E zai kawo ka nan gurin a kwamfuta kenan, so a keyboard kenan. So don haka ko ka danna window E ko ka danna file, ko ka je ka nemi file explorer. So don haka bari mu yi bayanin drive ɗin. Idan ya kama fuska haka kamar haka, ka zo ka shiga this PC, zai kama maka haka. So idan ya kama nan, wata kwamfutar za ka samu iya wannan guda ɗaya ne, iya guda ɗaya za gani. Kun ga guda biyu muke da shi, ga guda ɗaya drive ɗin, ga wani ma drive ɗin guda ɗaya. So don haka drive na, in ka ga drive guda ɗaya ne, to za ka iya raba shi. Akan iya raba drive ɗin, kuma raba shi na da matuƙar muhimmanci, saboda idan ka raba shi, ko da an yi formatting ɗin kwamfutar ka, so za ka iya.
Ko da an yi formatting ɗin kwamfuta, ba za ka rasa waɗansu abubuwan ka ba. Ma'ana, idan ka raba, za ka kwashe waɗansu abubuwan ka ka ajiye su a nan. Za ka kwashe abin da yake kan nan ka kawo shi nan, abin da yake local disk ka kashi Mr. Chairman. To idan ka kawo shi nan, idan an tashi formatting, to aka zai baka selection ne wajen yin formatting, wanne za ka yi formatting, duka biyu ko ɗaya? Sai ka ce wannan mai window ake formatting. So da haka mai window ake formatting, shi kuma wannan abin da yake cikinsa yana nan. So da haka in ka gansa guda ɗaya ne ma, so yana da kyau ka raba shi. So don haka idan ka raba shi, to wannan shine amfanin raba shi. So idan ko baka raba shi ba kuma kana son ka san amfanin, ka san nawa ne drive ɗinka, sai ka kalli ƙasan nan, ba nan ba. Nan abin da ka yi amfani da shi ne, nan abin da ya rage maka space ne. Gashi nan 378 gig free off. Kun gani, free ɗin da ya rage mana 300 gig, 378 ya rage mana a iyakan wannan local disk ɗin kenan. A cikin nawa? A cikin 466. Kun ga asalin gig ɗin da yake kan wannan drive ɗin 466. Muna da 466. Sai nan kuma sai ka zo ka kalli nan shi ma, sai ka ce 465. So don haka wannan 465, wannan 466, idan ka haɗa su za su baka 800 da 911, za su baka 911. Kun ga ya kai wajen gig 1000 kenan. To shi ake kira 1 terabyte. Kwamfuta ce 1 terabyte. Don haka idan kaga kwamfutar ka tana da irin wannan nau'in, to 1 terabyte ne. Idan kuma kwamfutar ka bata kai haka ba, kar ka damu, dama ba kowace kwamfuta take da 1 terabyte ba. Wata kwamfuta zaka ga nan in a partition ɗin guda biyu ne, in guda uku ne zaka yi plus ne, nan kaza ne, sai kai plus wannan, plus wannan, plus wannan, ma'ana ka tara wannan, ka tara wannan, a haɗa da wannan, a haɗa da wannan, a haɗa da wannan, nawa zai baka? Abin da ya baka to shine girman kwamfutar ka, abin da ya shafi drive kenan. So don haka idan kuma kana son ka yi partition ne ko baka iya partition ba, mun yi darasi, ka duba ƙasan bidiyon mu, zaka ga yadda ake partition ɗin kwamfuta, yadda ake partition ɗin memory kwamfuta. Taken bidiyon kenan, yana nan a ƙasa, zaka gan shi. In ba gan shi ba, ka yi comment, zan tura muku link ɗin yadda ake partition kenan ga wanda bai iya partition ba, ko kuma kana son ka yi partition, ko kuma kana son an yi partition ne a kwamfutar ka, an yi partition ɗaya, biyu, uku, huɗu, kana son duk ka haɗe, ka bar iya ƙwaya biyu. So shi ma mun yadda ake haɗewa, akwai bidiyo shi ma a ƙasa yadda ake haɗe memory kwamfuta, shi ma mun yi bidiyo a ƙasa, a ƙasan bidiyon mu, in ka shiga channel ɗin mu za ka gani a ƙasa. So don haka abin da ya shafi drive kenan, yadda ake gane girman drive. To ko 1 tera ne ko 500 gig ne, in 500 gig ne zaka ga 250 ko 120, nan ka ga 100 da kaza, in ka haɗa zai baka 300 ko 500 ko 100 kaza. To wannan shine adadin girman kwamfutan ka, ba guda ɗaya zaka ɗauka, duka zaka ɗauka ka haɗa su. In kuma guda ɗaya ne, to ɗayan nan shine girman kwamfutar ka. Sai abu na biyu, abu na biyu shine yadda zaka san processor, wani irin processor ne akan kwamfutar. Shine zaka zo bayan ka shiga This PC, idan ka zo nan zaka zo ka shiga, zai ba ga system properties, sai ka zo ka danna system properties. Hanya ta farko da ake shiga system properties, ka san nau'in processor ka. Wannan shine hanya ta biyu da ake sanin nau'in processor. Sai ka yi clicking a kansa, zai kawo ka yadda zaka san processor kwamfutar ka da sunan kwamfutar da RAM ɗinta. So da haka za mu jira shi ya buɗe. Bari mu sake shiga. So ya buɗe mana. So kamar yadda kuke gani, ya buɗe a nan gurin. To tunda ya buɗe a nan, zaka zo ka san nau'in kwamfutar ka, ga sunan kwamfutar nan, desktop waye waye. So nan shine sunan processor kwamfutar mu, Intel Core i3. Kun gani, Intel Core i3 shine CPU kwamfutar kenan, processor kenan, Intel Core i3. So da haka wata kwamfuta zaka ga Intel Pentium, wata Intel Pentium, Intel Dual Core, wata dual core, wata kaza, wata kaza, wata kaza. In an ce core ɗin nan, to wannan core ɗin yana nufin guda huɗu ne processor, dual kuma guda biyu ne. Akwai quad core. Quad core ɗin nan, ko da ke za mu yi bayani akan duka one by one akan abin da ya shafi, in Allah ya da darasin mu na gaba za mu yi bayanin gaba ɗaya processors ɗin nan. Ya za ka ga wata kaza ce AMD kaza da kaza da kaza, akwai AMD, wata za ga AMD ce, wata Intel ce processor kenan. So don haka idan ka ga Intel Core, gidan core, akwai Core i3, akwai Core i5, akwai Core i7, akwai Core i9. So in ka ga waɗannan core core ɗin, to wannan kana gidan kwamfutar ka tana cikin gidan Masu manyan processor. Wannan processor ɗin su ake kira core. Duk processor da ka gan shi core, to Intel Core ɗin nan, to tana cikin gidan babban processor. In ka ga Pentium ko kuma wani kaza, shi ma dai ba a ce wani abu dai, amma dai za mu yi bayani sai ka gane, sai ka bambance su in Allah da darasin mu na gaba. Abin da ya shafi processor. Hanya ta biyu da za ka samu ka ga processor, amma dai bari mu yi maganar RAM. Yadda za ka gane RAM ɗinka shine gashi nan a nan gurin. Idan ka shiga system properties kenan, ga yadda za ka ga RAM ɗinka. Ka ga RAM ɗin da yake kwamfutar mu 4 gig ne RAM, 4 gig RAM. So don haka 4 gig RAM akan iya ƙara RAM ɗin, a ƙara masa 4 ya zama 8. Akan iya ƙara in 8 ne, akan iya ƙara mara 8 ya zama 16. Akan iya ƙara 8 akan 4 ya zama 12 kenan. So ya danganta kai har up to illa masha Allah, iya abin da zaka iya karawa. So don haka shi processor, ko kuma bari mu yi bayanin shi hard drive. Misalin hard drive, mu ɗauka wannan kwamfutar gaba ɗaya ita ce office ɗinmu. Mu ɗauka ita ce office ɗina na gida, ko kuma office ɗina na makaranta, ko kuma office ɗina na ma'aikata. Idan office ɗina akwai desk, akwai ma'ana locker babba, babbar locker wanda take cin, misali take da ƙofofi ƙofofi wajen guda nawa, wanda za ta ɗauki takardu da yawa. Kun ga in a ce locker ta ƙaramar locker ce da ni a ofis ɗina ta je takardu, kun ga ƙaramar locker ba za ta ɗauka min takardu da yawa ba locker. So shine misalin wannan hard drive ɗin da muka yi bayani a farko. Wannan kenan ne misalin wannan hard drive ɗin da muka yi bayani a farko. Wannan hard drive ɗin, idan kwamfutar ka ƙarama ce, ma'ana in locker office ɗinka ƙaramin locker ne, kaga ba za ka ɗauki takardu ba, zai ɗauki takardu da yawa. In ko babbar locker ce da kai ba, za ka iya ɗaukan takardu da yawa. Wannan shine misalin gwari-gwari yadda za ka gane ma'anan wannan hard drive ɗin. Shine nan shi ake loda duk wani abu, komai kai downloading waye a nan zaka loda. So da haka in ƙarami ne ba za ta ɗauki abubuwa da yawa ba. Sannan in ka loda mata abubuwa da yawa kuma za ta sa ya dinga slow, kwamfutar ka za ta dinga slow in suka yi yawa, suka mata yawa. In ƙaramin kai ne da ita, ma'ana in karama ne bata kai irin su 1 tera ko 500 gig ba, in dai bata kai irin su 500 gig ba ma, za ga tana slow. Saboda me yasa? Wannan din ya mata ƙarami. So wannan shi abin da ya shafi wannan misali, abin da ya shafi drive kenan. Abin da ya shafi processor kuma, misali ina da office, bayan office ɗina akwai sakatarori a office ɗin. Misali ina da sakatare ƙwaya ɗaya, kuma sakataren nan shi zan aika, shi zan ba wa rubutu, shi zan ba wa printing. Misali yanzu ina so na yi aiki da wuri, ina so kuma ina so in aiki sakataren na, ina so in aike shi kuma ina so in ba shi rubutu. Kun ga dole sai na jira ya je aike na ya dawo kafin ya yi min rubutu. To wannan abin da ya shafi processor kenan. Idan kuma ina da sakatarori guda biyu fa, to kun ga zan aiki ɗaya kuma sa ɗaya aiki. Kun ga a take wancan ya kawo min abu, wannan an gama min aiki, a take na samu aiki da wuri. To wannan shine misalin processor. Idan processor ka ƙarami ne, idan Intel Pentium ne misalin processor ɗaya kenan. So da haka aikin da zai dinga kwamfutar ka za ta dinga, ba za ta dinga aiki da wuri ba, saboda kana wannan aikin tana wannan aikin, ba za ta iya maka wannan ayyukan ba. Idan kuma processor ka Intel dual ne, to sai ta fi mai Pentium guda ɗaya kenan, mai guda ɗaya kenan. In mai guda ɗaya, mai processor ɗaya kenan. Idan kuma mai guda huɗu ne, kamar yanzu wannan Core ɗin mai guda huɗu ce. So don haka idan mai guda huɗu ce kuma, kun ga kamar ina da sakatarori guda huɗu a ofis ne, wannan na aike, wannan na baya printing, wannan na ce kaza, wannan na ce kaza. Kun ga a take za a yi min abu cikin gaggawa ba tare da na jira ba ko kuma na ɓata lokaci. Wannan a taƙaice misalin abin da ya shafi processor kenan. Sai abin da ya shafi RAM. Misalin RAM kuma, misali ina cikin ofis ɗina, ga locker, ga kujeru, ga kuma kujera ta karɓan baƙi. Misali ina so in karɓi baƙi a ofis ɗina, baƙin sun kai su 20, kuma kujerun da suke cikin ofis ɗina ba su fi biyar ba. To kujerun ba su fi biyar ba, idan kujerun ba su fi biyar ba, kun ga dole sai na karɓi mutum biyar sun gama, sai in fita in sake mutum biyar bayani, su fita, biyar su zo, har in gama da 20. Kun ga na ɓata lokaci wajen me? Wajen yin aiki ko? To wannan wajen isar da saƙon, in ina son je ne wani abu ma, to ga mutane. Amma in aka ce kujeru 20 ne a cikin ofis ɗina fa, to zan iya ɗaukan mutanen gaba ɗaya a take, kuma in yi musu bayani gaba ɗaya su gamsu, kuma kawai su fita. Kun ga a cikin minti kaɗan. To wannan shine amfanin RAM. Idan RAM ɗinka babba ne, to Zai ba kwamfutar ka daman duk aikin da ka tura mata a take za ta maka. Ma'ana ba za ka ga kana wani aiki kwamfuta tana slow ba, ko kana son ka yi wani abu sai ta ɗan yi hooking, ta ɗan yi wani loading. Me duk abin da yake kawo wannan RAM ƙarami shine baka da desk da yawa, baka da kujerun zama a office ɗinka, kuma ga baƙi, ga wannan in ya shiga sai wannan ya fita in wannan. To wannan shine a taƙaice bayani akan abin da ya shafi processor da kuma RAM da kuma shi hard drive. Sannan in kana son ka gane hard drive ɗinka, hanya ta biyu da ake gane processor computer, tunda mun yi bayani akan processor computer, hanya ta biyu da ake ganewa shine zaka iya zuwa nan sai ka yi searching device manager, sai ka yi searching device manager. Idan ka rubuta device manager a nan gurin, gashi na ya fito, sai ka yi clicking a nan. Idan ka yi clicking zai buɗe maka. So kamar yadda muke gani, ya buɗe mana a nan, gashi nan device manager yana loading. So idan ya buɗe maka nan gurin, sai ka zo ƙasan nan, ga processor. Hanya ta biyu da ake gane processor kenan. So idan ka zo kai danna nan, ga alamar kibiya a nan, zai nuna maka processor computer. Wannan ita ce ma za ta nuna maka actual processor ka guda nawa ne. Dama mun ce processor mu guda huɗu ne. So don haka ko ce ko i3 ce. Don haka kun ga processor mu ya bayyana, kun ga Intel Core i3 kaza, ko i3 kaza, ko kaza, ko kaza. So don haka wannan shine processor computer mu. Don haka a nan ma za ka iya gane processor computer ka wace iri ce, ko kawai ka zo ka rubuta device manager, sai ka zo ka shiga nan. Idan ka shiga nan, ka zo ka zaɓi processor, ka ga irin nau'in processor computer ka. Idan kuma ba ta nan ka shiga ma, za ka iya shiga ta nan gurin, gashi nan task bar ɗin nan. Idan ka zo nan gurin, sai ka danna right click, abin nan alamar madannin mouse ɗinka na hannun dama. Idan ka danna shi nan kenan, idan ka danna shi nan, gashi nan, sorry, nan gashi nan, wannan baƙin, sai ka ga ba komai, ba fa kamar nan ba. In ka ga ba komai, sai ka danna right click. Idan ka danna, sai ka shiga task manager, ya kai clicking a kansa, zai buɗe maka fuska kamar haka. Idan ya buɗe maka fuska kamar haka, to wata kwamfuta idan ya buɗe ma ba zai baka fuskan kamar nan ba, haka zai baka yadda ka ga wannan, haka zai baka nan gurin. Za ka ga nan ma sauran empty ne, ba za ka ga wani abu. To wayannan abubuwan da nake amfani da su shi yasa ka gani. So don haka sai ka zo ka danna nan more. Idan kuma ya kawo maka fuska kamar haka, to sai ka zo ka shiga performance. A nan za ka gane wace irin processor kake amfani da ita. Kun gani ya bayyana. So wannan shine nau'in processor mu da muke amfani da shi, Intel Core i3, kun gani. To ana hanyoyi guda uku da ake gane processor. So RAM kuma hanyar da ake gane shi, wacce hanyar ita kaɗai ce wanda muka yi bayani akan abin da ya shafi RAM. Don haka a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.